Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa game da faɗakarwa. Da Allah idan wannan na farkon shigowar ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.
Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar mahaukaciya, babi na 5. Cikin tsoro da kalamansa ta ce, "I'm sorry Honorable, na yi alƙawarin mutunta ta, ka yi haƙuri please, kar ka yi fushi da ni." Ya ɗago kansa yana kallon ta, gaskiya shi ma ya san yana son Sahala domin kyakkyawa ce. Ajin ƙarshe, sai dai abin da baya so a tattare da ita raina mutum, sam ita ta raina mutane, ta tsani ta shiga lamarin mutum in dai ba ta yarda da shi ba, hakan kuwa har da kakarta wacce ta haifi mahaifinta. Wace ce Sahala? Sahala ita ce auta a wajen Hajiya Marhaba, wato ƙanwar Idris. Hajiya Marhaba ta yi ta samun ciki tun da yarintarta, sai dai cikin ikon Allah cikin yana ɓarewa. Cikin haka Allah ya bata cikin Idris, ta haifi abinta cikin ƙoshin lafiya. Bayan sama sai da ta yi ɓarin ciki biyu ta samu cikin Sala. Tun bayan haihuwar Sala shi kenan tamkar an yi ruwa an ɗauke, Hajiya Marhaba bata kuma samun wani cikin ba. Hakan ya sa suka ɗauki son duniya suka ɗora wa matar manya, laƙabin da Sala take yi wa kanta kenan. Tarbiyyar Sahala ba kwaɓa ba tsangwama, makaranta sai ta ga dama take zuwa, ƙawayenta duka 'ya'yan manya ne. Sahala ta kasance doguwar mace fara ga shegen kyau masha Allah, ga iya jan aji da yanga. Kai Sahala da ba don halayenta ba da sai na ce 10 ce cif, sai dai kash, irin wannan gatan da ta samu ya saka bata ganin kowa da kashi. Babba ko ƙarami za ta taka ka san ranta domin ta san abin da ta taka. Domin ta san abin da ta taka. Abin da ke haɗa su faɗa da Hajiya Hauwa'u irin yanayin shigarta da kuma sangartarta, idan fa hanya ta haɗo su sai dai ita ta raɓe ta fice sannan ita ta fice. Hakan ya sa sam ba sa jituwa, suke ‘yar tsama. Hakan na yi wa Hajiya Marhaba daɗi domin ta ƙi jinin surukar tata. Abu ya hana ta yi maganinta Alhaji domin yana abu ɗaya ya hana ta yi maganinta shine Alhaji, domin yana matuƙar ƙaunar Jangon, laƙabin da take kiran ta da shi kenan. Abu ɗaya yake saka Sala ɗan saɗuƙawar soyayyar Mubashir da ta wayi gari ta tsinci kanta a cikin tsundum. Hakan ya sa take ɗan rage wasu abubuwan a cikin halayenta domin shi ba zai lamunci rashin mutuncinta ba. Idan kuwa ta rasa shi ta san ta rabka asara. Ci gaban labari. A hankali ya aje furar domin sai ya ɗeba da niyyar kaiwa bakinsa sai ya mayar da ludayi, yana matuƙar son ya sha furar. Nan ƙyanƙyaminsa ya hana shi ya sauke ajiyar zuciya, ya miƙe yana saita agogon hannunsa, ya ɗan dubi Sala ƙasa-ƙasa ya ce, "Ki kai wa Hajjaju furar nan, ki faɗa mata na ƙoshi. Sai tomorrow." Ya juya ya saka kansa gaba ɗaya, tafiya cike da izza yake yi sai ka ce ɗan sarki. A hankali tana kallon sa har ya fice daga harabar gidan. Ta sauke ƙananniyar ajiyar zuciya, ta lumshe idanunta ta ce, "I love you my man, I really, I really love you." Ta kuma lumshe idanunta ta ce, "Za ka so ni ne a hankali domin na san dan ni kaɗai aka yi ka." Ta miƙe ta saka ƙafa ta shura furar har da hararar ƙwarya ta waje ta nufi motarta. Don ta san a yanzu ya bar unguwar tana iya fita. Ƙarfe 5:30 mai gadi ya yi sallama ya gaida Hajiya Hauwa, ya shaida mata ga mutumin da Idris ya ce a bari ya shigo idan ya zo. Hajiya Hauwa'u ta amsa masa, ya juya inda aka yi wa Malam Yunus shimfiɗa a babban falon ɗakin Hajiya Hauwa. A nan za su rinƙa yin karatu kullum har ita Hajiyar. Cikin ikon Allah kullum sai Malam Yunus ya zo da yamma sun yi karatun Arabiya da ‘yar mahaukaciya. Yau har sati 3 kenan sosai take fahimtar hukunce-hukunce na Musulunci gaba ɗaya, domin kowace rana akwai abin da za su karanta, sannan a kullum sai ya yi mata wa'azi sosai sosai. Sai yanzu ta san cewa ita ma mutum ce mai daraja domin an halicce ta a jinsin bil'adama. Idan yana ba ta tarihin manzanni da irin yadda suka sha gwagwarmaya don yaɗa addinin Musulunci, sai ta ji wani irin shauƙin addininta. Ta ji wata irin soyayyar addininta, ta ji haushin shekarun da ta shafe a bola ba ta zuwa ta saurari karatu ko da yaran na tsokanarta.
Ɓangaren Malam Yunus yana matuƙar jin daɗin karatu da 'yar mahaukaciya domin idan yana koya mata karatu tana ba da hankalinta gaba ɗaya. Ga sauƙin ɗaukan harda domin akwai tambayoyi sosai kan duk abin da ya koyar da ita. Yau ta kama Alhamis, tun da safe 'yar mahaukaciya ta yi aikace-aikacenta ta gama ta ɗora girki su ƙarfe 2 ta sauke komai har jus jus ɗin su da suke haɗawa. Ta gama ta saka a firij. Hajiya Hauwa sai aikin sannu take jera mata. Sai da ta gama ta je ta yi wanka ta fito ta ɗaura zaninta ta zura rigarta na atamfa ta fito ta nufi falo wajen Hajiya Hauwa. Tana shiga ta zauna ƙasa saman kafet. Wannan na ɗaya daga cikin al'adun da sam ba za ka ganta saman kujera ba idan babban mutum na sama, ita sai dai ta yi zamanta a ƙasa. Ko da kuwa ka tashi tana matuƙar jin kunyar hawa wajen da ka tashi. Hajiya Hauwa ta ɗago kanta daga kallon da take ta ce, "Taso maza yau na kunce miki kitson nan da na yi miki, uwa mai takaba." ‘Yar mahaukaciya ta yi murmushi ta matsa kusan Hajiya Hauwa ta kunce ɗaurin ɗankwalin kanta. Hajiya Hauwa ta kama tsifa. Suna tsaka da tsifar Dr. Idris ya sallama ya shigo cikin falon. Da sauri ‘yar mahaukaciya ta shiga kiciniyar ƙwace kanta don ta rufe domin ko hijabi babu a jikinta. Ga shi rigar ma ba zumbuleliya ba ce. Hajiya Hauwa ta kama baki ta ce, "Ke zauna min ka ji min yarinya. To don wannan ɗan neman ya shigo shine za ki na ƙoƙarin ganin kin ƙwace kanki, kin ƙwace kanki? To ba yayanki ba ne shi ɗin?" Idris ya zauna ya ajiye jakarsa baƙa da alamar daga ofis yake, ya ɗago kansa ya ce, "Iyansi, mitar me kike yi ne?" Hajiya Hauwa ta turo ɗaurin ɗankwalinta gaba ta ƙanƙance idanunta ta nuna masa yatsarta ta ce, "Kai wannan yaron ka kiyaye ni, ka fita a idona na rufe. A rana zan kai ƙararka wajen ubanka don ni ɗin nan da kake gani daidai nake da kai." Idris ya bushe da dariya har yana riƙe ciki ya ce, "Haba madam, haba madam, mai yayi zafi? Ki yi haƙuri, ki sani, kin sani sarai ke ɗin ta kuɗin ce ko?" Ta kuma turo bakinta. ‘Yar mahaukaciya ta yi murmushi. Daramar Hajiya da jikanta ɗan yana ba ta dariya. Ta ɗan juyo fuskarta ta ce, "Yaya, ina yini, ya aiki?" Idris da sai yanzu ya lura da ita domin da ya shigo ya ji dai Hajiya Hauwa na mita amma bai san mitar mai take yi ba. Ya amsa sallamar ta idanunsa a saman tarin gashin kanta da ake kuncewa. Ya ce, "Hajiya, wai attach ne ‘yar taki ta yi?" Hajiya Hauwa ta ce, "Allah ya kiyashe mu da ƙarin gashi. Ai gashinta ne ba wani attach." Idris ya zaro ido ya ce, "Amma ya na ga uwa na Nasaru. Wannan kalan gashin ai ba na Hausa ba ne, kin ga faja ne ga tsayi amma kina yi mata shampo ko?" ‘Yar mahaukaciya ta ɗauko kanta idanunta yana mage ta sauke su fuskar Idris ta ce, "Yayana kuma menene shampo?" Idris ya haɗiye wani abun da ya shanye ya tsaya masa a maƙogwaronsa, a ransa ya ƙara yarda tabbas Rahama ba Bahaushiya ba ce. To amma wai ita wace ce, wace yare ce ita? Ya ce, "Ke Hajjaju, ki bar kan nata mana, na kai ta salon a wanke mata, idan mun dawo sai ki ɗaɗɗaure mata." Hajiya Hauwa da daman hannayenta sun gaji sosai ta ce, "To ɗan albarka, Ramatu tashi ki ɗauko hijabinki ku tafi a wanke miki da abin wankewa kin ji." ‘Yar mahaukaciya ta miƙe tana ɗan jan jikinta. Tana ɗan jan rigarta don ta rufe mata jikinta amma ina. Da sauri Idris ya kawar da kansa daga dubanta yana faɗin, "A'uzu billah." Yana kawar da kansa ta ɗauko zumbulelen hijabinta ta zira. Idris ya bar jakar ma'aikatan nasa a nan suka shiga mota. Daidai za su fita daga harabar gidan sai ga Sala da ƙawarta Alisha sun shigo suna shan kiɗansu. Ran Sale ya gama ɓaci domin wannan ai zubar mata da mutunci ne Idris ya yi niyyar yi zai ɗauko wata bagidajiya a motarsa kuma gashi ƙawarta Alisha ta gani ga irin yadda Alisha ke masifar son Idris ɗin. Aisha ta waigo ranta a ɓace ta ce, Don Allah masu sauraron mu ku yi haƙuri saboda rashin page ɗaya da aka yi. Za a samu tsallake na rashin page guda ɗaya. Hajiya Hauwa cikin ɓacin rai ta nuna Sale da hannu ta ce, "Ke yarinyar nan kin fiye neman magana. Shin yaushe za ki fara mutunta ni ne? Ki tuna ni fa na haifi mahaifinki amma kashinki ya fi ni daraja." Ta girgiza kai tana kama hannun ‘yar mahaukaciya ta juya ta ce, "Idrisu, kar ka ce mata komai, ka bar ta, duniya ce." Ta kuma juya wajen Mubashir da ita ya ƙurawa ido. Bai taɓa ganin ta a irin wannan halin ba, tabbas ko wace ce wannan tana da babban muƙami a wajen Hajiya. Hajiya ta haɗa hannayenta biyu tana kallon sa ta ce, "Yaro na, don Allah kar ka hukunta ta don ta ɓata min, ka bar ta ta hukunta kanta da kanta. Ka bar ta ta gane cewar mutum ya fi kuɗin nan nasu daraja." Ta ja hannun ‘yar mahaukaciya suka nufi kicin. Gaba ɗaya jikin Sale ya yi sanyi amma fa ba ta yi nadama abin da ta aikata ba.
Idris da tun da ya tare 'yar mahaukaciya ya shiga wani yanayi wanda eh lalle ba zai ce bai taɓa shiga ba, amma wannan kan ya fi na kullum. Yana buƙatar yin nesa da mutane don ya ɗan tantance abin da ke ƙoƙarin damunsa. Ya miƙa wa Mubashir hannu ya ce, "Friend, sai mun haɗu, na yi ciki." Mubashir ma ya miƙe ya ce, "Mu je tare, ka san ina da abin yi." Haka suka nufi suka bar Sahalan nan zaune, duk irin kwalliyar da ta sha da ƙanshin da take zubawa. Duka suka tashi a banza, domin wanda ta yi domin sa ko kallon banza ba ta ishe shi ba. Ranta ya kuma ɓaci, ta ƙara ƙudurtawa a ranta sai ta san wace ce wannan yarinyar mai kama da aljanu. Sai ta binciki lamarinta. Shigar su Hajiya Hauwa cikin kicin, ‘Yar mahaukaciya ta dakata. Hajiya Hauwa ta juyo tana kallon ta. ‘Yar mahaukaciya ta duka gwiwoyinta a ƙasa cikin shishshekar kuka ta ce, "Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri Hajiya ta, ki daina fushi don an ɓata min ki da sani. Fushinki na ƙonar raina kakata, ba ni da kowa sai Allah sai ke, ki yi haƙuri ki yafe mana. Ki yafe mata." Hajiya Hauwa ta tsura mata ido, ba komai ya birge ta ba sai kalmar kakarta da ‘yar mahaukaciya ta furta. A hankali ta saka hannayenta biyu ta ɗago ta daga tsugunon da ta yi ta ce, "Ba komai jikata, na haƙura, na daina fushi, ki taya ni da addu'a Allah ya karkato min da hankalin ɗana kaina." ‘Yar mahaukaciya cikin fuskar tausayi ta ce, "Na yi alƙawarin saka ki a addu'a. Kuma na yi alƙawarin saka abban gidan nan addu'a Allah ya ganar da shi." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Mu je, kin ga ɗan aljannan na ji tashin motarsa bai sha fura ba, kar ki bi. Karɓi ki saka min a firiji, na san zai dawo gobe sai na dama masa." Yau tun da safe Goggo Fatima ƙawar Hajiya Hauwa ta turo yaro a faɗa mata jikanta mai wata 6 ya rasu. Hajiya Hauwa'u har da kuka ta ɗauko hijabinta zumbulele ta zumbula, ta ɗauko goronta da carbinta ta yi wa 'yar mahaukaciya sallama. Tana faɗin sai dare idan tana son ganin ta mai gadi ya kai ta. Ta kama hanya ta shiga daidaita sahu ta yi tafiyarta. Zaune yake a ofis ya yi shiru yana nazarin ya zama wajibi ya koya wa yarinyar nan hankali. Yana matuƙar son ta, yana son ta san darajar mutane, domin shi mutum mutum ne kuma na mutane. Tabbas zai kai kuɗin aurenta, amma fa zai yi iya yinsa don ta gane cewar mutum rahama ne. Ya yi murmushi da ya tuna irin abin da zai haɗa ta da shi. Abin da ta fi tsana ne wato tsofaffi. Ya yi nisa da tsare-tsarensa a cikin zuciyarsa, kawai fuskarsa na hasko masa furar Hajjaju. Ba shiri ya haɗiye yau ya miƙe ya shiga tattara wayoyinsa, don kuwa ya yi missing ɗin furar nan yau har kwana 24 bai sha ba. Da jiya ya sha aka ɓata masa rai ya yi tafiyarsa. Tunda Hajiya Hauwa ta tafiyar mahaukaciya bata zauna ba sai da ta wanke gaba ɗaya kayansu masu dauɗa ta kai bayan gida ta shanya, ta dawo ta ɗauki tsintsiya ta wanke tsakar gidan, ta koma wajen shukar mangwaro gidan ta share tas ta kwashe, ta dawo ta kunna turaren wuta mai daɗin ƙamshi, sannan ta shiga bayi ta kuma yin wani wankan, ta ɗauko zani na sabuwar atamfa ta ɗaura, ta ɗauko jan riga ta saka, ta ɗaura ɗankwali. Zanin gajen ƙunshinta da ta ƙunsa ya fito ya yi shar da shi. Ba ta yi wata kwalliya ba, komai ba ta murza ba domin yanayin garin da ɗan zafi-zafi. Ta fito ta saka slippers ɗinta ta shige kicin. Ta shiga kiciniyar haɗa ɗan jus a kofi, don kuwa yau ba za ta yi girki ita kaɗai ba. Bayan ta haɗa ta dawo wajen da ta wanke ta shimfiɗa tabarma babu babba ta zauna ta saka cokali a cikin kofin ta fara shan fruit salad ɗinta. Cikin takun ƙasaita ya shigo cikin gidan da sallamarsa ciki-ciki yadda ya saba. ‘Yar mahaukaciya kan bata ji ba, hakan ya sa bata ɗago kanta ba, amma kwanciyar hancinta ya jiyo mata ƙamshin ɗan aljanna Hajiya. Ɗan aljannan Hajiya har ƙasa-ƙasa ta kalli ƙafarsa ta ga cikin takalmin ƙafar ciki. Sau ciki ne yake tafe gabanta ya faɗi domin Hajiyar ba ta nan yanzu budurwarsa za ta zo ta shimfiɗa mata rashin mutunci. Ƙarasowa yana ɗan kallonta a ransa ya ce, "Ashe ƙunshi na yi wa wasu matan kyau." Shi bai taɓa ganin ƙunshin da ya burge shi kamar wannan ba. ‘Yar mahaukaciya ta ɗago kanta da tsoro-tsoro ta tsura masa ido. Ita kawai mamakin gashin kansa take uwa mace. Cikin faɗa ya ce, "Meye?"
'Yar mahaukaciya ta yi gaggawar sadda kanta ƙasa, kunya ta rufe ta, a ranta ta ce, "Baki iya kallo ba. 'Yar mahaukaciya, baki iya kallo ba." Amma a fili ta ce, "Ba ta nan Hajiya." Ya yatsuna fuska ya ja kujera nesa da ita ya zauna, a ransa yana faɗin "Melodious." Kuma wani ɓangaren na zuciyarsa ya ce, "Ina ruwanki da ni?" Ya kusan minti 20 a zaune bai ce mata uffam ba, ita ma kuma bata ce mai uffam ba, ta yi shiru. Can dai ta miƙe ta shiga cikin falon, ta ɗauko fura, ta ɗebo kindirmo mai zaƙi, ta ɗauko cikui uku masu shegen laushi, ta haɗo da ‘yar madara, ta fito inda ta shimfiɗa tabarmarta, ta nemi waje ta zauna. Ta jera kayan a gabanta, ta yi zaman makaranta, ta ɗauko ƙwaryarta ta zuba furar da nono, ta mai da hankali ta dame ta, sai da ta ɗau gaba ɗayanta ta zuba madarar, sannan ta saka hannunta a ruwan da sabulu da ke gefe ta wanke hannunta, ta ɗauki cikui ɗin nan gaba ɗaya ta ciccira shi cikin, ta zuba ɗan siga ta motsa. Nan da nan man ya hayo saman furar ta fara sheƙi. Tunda ta fara dama furan ya ƙura ido yana kallon ta, ƙwarai ya gamsu da tsaftar yadda aka dama furar. Ganin ta miƙe ya sa ya kawar da kansa a hankali, ta rufe ƙwaryar furar ta shiga kicin. Ta ɗauko ƙaramar kujera ta fito tana taku cike da tsoro, ta kawo kujerar gabansa ta ajiye, ta juya ta ɗauko furar da wani ludayi wankakke ta ɗora saman murfin furar da ta ƙarasa gabansa. Gabanta na faɗuwa ta ajiye saman kujerar, sannan ta shiga falo tana sauke ajiyar zuciya, a ranta ta furta ta san ba sha zai ba. To fa Mubashir ya zuba wa ƙwaryar fura ido, abinka da idan abu na birge mutum har ƙanshinta yake ji. Shawara yake da zuciyarsa, shin zai iya sha kuwa? Ya jima yana kallon ƙwaryar furar, sai ya miƙa hannu zai ɗauka, sai ya maido hannun nasa. Ganin dai ta shige ɗaki bata fito ba ya sa ya miƙa hannu ya buɗe furar ya saka ludayi cikin nutsuwa, ya ƙara motsawa ya ɗebo a cikin ludayi. Ya yi bismillah ya kai bakinsa, bai san sanda ya lumshe idanunsa ba, ya ɗago ƙwaryar gaba ɗaya kamar wadda wani zai warce masa ya maida ita gabansa. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu zafafa a lokacin.